Alaikum. Mun ji daɗi da kuka ansa wannan kira na mai girma dagaci. Kuma mun taru a wannan waje domin mu yi muku bayani akan mahimmancin ba da haraji. Mahimmancin haraji da kuke gani ba kankanin abu ba ne ba. Amma duk mutumin da bai san mahimmancinsa ba, bai san amfaninsa ba, to lokacin da za a ce ya kawo haraji zai da ciwo a zuciyarsa. Amma da zarar ya daure ya bayar, to abin da zai biyo baya na alheri, to mutum zai ji daɗi. Hanyoyi da kuke gani, kwalta da kuke gani, kwalbati kwalbati da ake yi, zuwa gina makarantun islamiyya ko na boko, asibitittuka da ake ginawa, da dukkanin wani abu irin su rijiyar burtsatse, kai daidai da wutar lantarki da ake kawowa, idan ƙasa babu arziki ba za a kawo shi.
To.
Saboda haka ku daure, ku cije, ku san amfanin ba da kuɗin haraji. Ita kuma gwamnati za ta yi ƙoƙari in kun biya kuɗin haraji ta ga ta yi muku amfani da shi a inda za ku ga amfaninsa. Ƙasashen duniya da suka samu ci gaba, wanda kuke ganin sun fi mu ci gaba, ba su da komai, harajin nan dai shi ya riƙe su. Sun yarda su ciri haraji su bayar, kuma gwamnatocinsu sun yarda su yi musu aiki da wannan harajin. Jama'a, a yanda duniya ta kasance yanzu, tattalin arziki kullum yana yin ƙasa. In muka yi wasa muka saki, to albashi ma da za a biya ma'aikaci sai mun nema mun rasa, ba ma ta batun maganar ma a zo a yi mana wani aiki na ci gaba a rayuwa ba.
A to.
Kuma shi harajin nan da kuke ganin sa hawa hawa ne.
Sun sani.
Idan misali kamar mu nan a karkara da muke ba mu da komai da ya wuce mu je mu noma, to mutumin da zai noma eka 10 dole harajinsa zai fi na wanda yake da karamar gona. Saboda haka
Kaɗan takaita bayani saboda ko jana'iza a bakin kasuwa za mu je.
To to Allah ji kan musu.
Duk gaba ɗaya mun tafiya. Yau eh, takaita.
Allah ji kan musu.
Takaita.
Saboda haka muna fatan daga wannan bayani ba ma sai an je an ce kawo haraji ba, za ka tako kafa ya kafa ka zo ka nemi masu karɓar wannan haraji ka miƙa musu.
Yalla bai, yana da magana.
Na.
Bismillah, billahi, hada min inda lillahi. To ina matsayin kuɗin harajin da muke ta biya na kullum, shi kuma aya yake?
Kullum?
A ƙwarai kuwa.
Da Allah ka zauna, da Allah, da Allah ka zauna.
Ina zuwa.
Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah ka zauna.
Ranka ya daɗe. Allah ka zauna mana.
Haba da Allah, an zo daga mundi kuma mutane za ku zo ku ku riƙe.
Yalla bai, zauna ko ci gaba da
Da Allah, da Allah zauna.
A zauna, zauna, zauna.
Ranka ya daɗe.
To.
Ai da ka ƙyale ni sai na zaunar da ku ta ƙarfin tsiya.
Da Allah zauna. Da Allah zauna, da Allah.
Zauna, zauna.
Ya an yi baki sai kun
A'a.
Zaunar da ni,
kunyata mu.
Da Allah zauna.
zaunar da ni.
A'a.
Zauna, da Allah, dan Allah ka zauna.
Bawan Allah. Bawan Allah.
Haba da Allah.
Bawan Allah.
A'a.
Haba da Allah.
Inna lillahi ilaihi raji'un.
Ka ce kullum.
Zan gaya maka halin, zan gaya maka suwaye wa'annan.
Ka gani ne ko?
To.
Kafin alfajir ke suke sallah asuba. Wa'annan a garin tashin hankali suke nema. Gwamnati ku to daga to da kanka.
Allah.
Kan alfajir ke to suke sallah asuba, wallahi tallahi na kiyama magana.
Shi harajin nan ana biya ne sau ɗaya a shekara ko a wata. Sannan ga mutumin da ake karɓa haraji a gurinsa kullum, sai wanda yake yin sana'a ta tafe, wanda yake yawo.
To, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Dan dai magana ake akan shi wannan haraji. To ni akai akai ne na biya haraji sau 10, kaga kenan na biya na shekara 10 a taƙaice kenan.
Dan Allah, dan Allah baka shi ya dan Allah ya ji.
Na ya.
Dan girman Allah ya ji.
Ka biya sau 10?
Eh.
Yalla bai.
Wa ka bawa?
Yalla.
Gashi nan shi yake bawa.
Ne? Ni kake ba? Ni za ka yi wa sharri?
A kaga. A
Kwaran kwatsa ta kwaran kwatso man ana ruwa?
Shamaki.
Ni za ka yi wa sharri?
A'a.
Ranka ya daɗe, sharri zai mun?
Kwantar da hankalinka Shamaki.
Eh?
Ji na ko ranar?
A ɗauko 60 ka dafa? Eh?
A'a Shamaki, Shamaki, Shamaki. Ranar da muka zo nan ka ce mana ku musulmi ne, kuna kwatanta tsoron Allah. To ka dubi girman Allah. Ka dubi soyayya ka tsakaninka da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Gaya mana gaskiya, kuna karɓar kuɗaɗe a hannun al'umman nan taku ko ba ka karɓa?
Idan ba sai na caka ma
Ranka ya daɗe, an zo gurin. Duk abin da nake na duniyan nan aka ce min Allah, aka ce min manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama.
Ha?
idan ka ce ni ake ba, in ba sai na cika ma wannan ba, Allah ya tsinin albarka.
Ni dama na riga na shirya wa mutuwa. In dai za a ce min akan tafarkin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ne, na shirya mutuwa. Zan gaya muku gaskiya.
Alhamdulillah.
Zan gaya muku gaskiya.
Alhamdulillah.
Zan gaya wa duniya gaskiya. Ku shaida in shaida. Kai kake tura mu mu karɓo kuɗin al'umma.
Wa.
Ka ce duk wanda bai bayar ba, mace ko da cikinta sai an biya ɗan haraji, kai ka samu.
Bawan Allah, kamar na ji kana so kai magana.
Eh, salamu alaikum.
An zo inda ya kamata mu yi magana.
Mutumin nan mu muke ba shi haraji, ina karɓa da hannunsa.
To ba kai nake ba ruwa an za mu ɗiba a garin nan mu ɗiba yaran mu sai mu.
Wallahi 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 wayo Allah ranka ne wayo wai ka kashe ka karya ni ka karya.
haka ne wallahi Sosai haka ne magana.
Ba gyara ba ne, ba gyara ba ne.
Ba gyara.
Ba ku yi magana ga wanda za ku yi magana a kansu. Kafin alfajir da ke suke sallah asuba. An yi shuru ana nema a wata gari.
To, ka gama?
Ni da aka zo ma ban da shi dabbobi na aka kwashe.
Ka gama? A'a. Ka gama? Mi kame, riƙe makamin nan.
Sata a gidanta.
Ka gama? To bari in gaya maka.
Wannan borin kunya ne.
Ranka ya Magana ta gaskiya.
Ta'addanci.
Mun iya ɗaɗiɗo.
Na?
Mun iya ɗaɗiɗo.
Ka ce me?
Mun iya ɗaɗiɗo.
Kai, gaskiya ta fito.
Me yake cewa?
Ran kai daɗe, ina da magana. Ran kai daɗe, wannan gawar da yake cewa za a tafi jana'iza ma sai da aka karɓi harajinta.
Magana ta gaskiya. Allah baka nasara. Gaskiya kana zalunta al'ummarka.
Alhamdulillah.
Abu na farko kenan. Kuma kaga wannan abun? Ina mai tabbatar ma duk faɗin jihar nan duk wanda gwamnati ta kama yana zuwa na cutar al'umma da sunan haraji. To gwamnati ba ta bashi.
Ai ba cuta ake Ba cuta ake yi.
Na farko kenan. Na farko kenan.
Ai ba
Sannan na biyu, a ina hakimi ya baka dama idan ka zo kana zama da al'umma ka riƙa zama da makami? Wannan ya nuna cewa ko da yaushe zaka iya zarowa ka aikata offense.
Haka yake
Saboda haka mu a matsayin mu na masu kula da harkar haraji ga kuma hukuma a tare da mu. Ofisa, ina ganin babu makawa za mu tafi da mai.
A ai kam ya cancanta.
Yau.
Amma kafin nan duk mutumin da ya ce ka bashi haraji, to in ka bashi ya baka shaida cewa ya baka takarda cewa ka biya haraji.
Kada ku ƙara ba kowa
Sannan bayan da haka kuma ya zamo cewa ina zuwa Ina zuwa tukunna kafin kai taka magana.
Ina da magana.
Sannan kuma ya nuna maka shaidar cewa gwamnati ta yarda cewa ya zaga karɓi haraji, cewa ma'aikacin karɓar haraji ne.
Wanda muka bayar fa.
A'a, ai zai fito da shi.
Za a ɗau mataki.
Duk zamu ne kowa dai ba san abin da ya bayar ba.
Akuyoyi na
Barin yobo ne.
Ba wani wani za ka yi.
Ran kai daɗe.
Kana ji? Shi wannan ai da shi aka ci ana karɓar haraji. Ko dan uwanka ko babu.
Ga waki.
Ni me na yi?
Eh, in muka je can za ka yi bayani.
Shut up!
Idan muka je can sai ka yi bayani.
Ina da magana.
Ba ni da lafiya. Al'umma ko ne shaida ba ni da lafiya. Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe, ba ni da lafiya. Ba ni da lafiya.